Wallahi sai da na sa a raina, ni na tabbatar da cewa ƙasar mamaya abin da aka yi musu a Jordan kaɗai, kuma suka gano cewa babu wanda suka miƙa bayanan sirri irin al'ummar ƙasar Jordan, na tabbatar da cewa akwai abin da zai faru. To jama'a, ƙasar mamaya ta shirya ɗaruruwan sojoji da tankoki na yaƙi da kuma gireda gireda na rusa gidaje, ta fuskanci kudancin Jordan, yamma da kogin Jordan kenan, wanda wani ɓangare ne a Jordan. Tana nan tana mamaya, tana rusa musu gidaje, kuma tana ɓata musu tituna, tana ɓata musu tituna. A daidai lokacin fa da shugaban ƙasar yana kallo, sojojin ƙasar suna kallo, amma ƙasar mamaya yanzu ta shiga cikin Jordan tana mugu mugun mamaya, kuma babu wanda isa ya tare ta. Ba don komai ba, saboda mi? Saboda kawai sun miƙa bayanan sirri daga Jamhuriyar Musulunci ta ragargaje su, ta hana su sakat. Sun ajiye Jordan wata ƙaramar Isra'ila, suna amfani da shugabanninsu suna juya Jordan yadda suke so. Idan kuma sun ga dama su shiga su kashe wanda suke so, ba tare da gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki ba, ba tare da shugaban ƙasar ya ɗauki mataki ba. To yanzu abin da ya faru kaɗai, ga ƙasar mamaya ta shigo tana mugu mugun mamaya, kuma ana bata ƙyale 'yan Gaza ba, tana nan tana yi. Bata ƙyale 'yan Labanan ba, tana nan tana yi. Ni na rasa ƙasar mamaya, wai ita fa a dole gani take yi wannan azabtar wanda take yi shi zai sa a ji tsoronta, a yi mata biyayya. Bata san kuwa duk wanda kai masa wannan abun ba, kullun addu'a yake samu damar da zai cutar da kai kuma ya ɗauki mataki a kanka, kowa ya su. To su kuma a haukan Yahudawa, azabtarwa shi zai sa a ji tsoron su, a yi musu biyayya, iya biyayya, sai yanda suke so su yi. Ba san zuciyar Musulunci kuma ba haka take ba, ba irin Turawa ba ne ko kuma wa'inda ba su da addini, ba irin su ba ne. To yanzu gashi nan sun shigo suna mugu mugun mamaya a kudancin Jordan, kuma babu abin da za a yi, babu abin da za a yi. Idan ma suka taso din, za su kashe ne, su kashe banza, ko kuma su kama su je su dinga tarawa a fursunonin su kamar yadda suke wa 'yan Palestine. Amma shiru kake ji, sun ja baki sun yi shiru, gwamnatin da kuma manya-manyan 'yan ƙasar. Gashi nan, saboda mi? Saboda bayanan sirrin da aka ba da, saboda irin ragargazar da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu, yanzu nan su ya riga ya ɓaci. Bi iznillahi ba za ku taɓa nasara ba. Bi iznillahi ku yi abin da za ku yi, akwai lokacin da sai kun gane kuranku, sai kun tabbatar da cewa Isa ba dan Allah.
Da alama yanzu shugaba Trump na Amurka yana so Isra'ila ta shiga yaƙin da ake yi tsakanin Amurkan da Iran, amma kuma Isra'ila na zuƙewa. A wani taro da aka yi na tsaro da yammacin yau a Majalisar Tsaro ta ƙasar Isra'ila, kuma a ofishin fadar shugaban ƙasa, Prime Minister Isra'ila, tsakanin ministan harkokin tsaro Israel Katz da Itamar Ben-Gvir, ministan harkokin tsaro na cikin gida, da Bezalel Smotrich, ministan kuɗi, da shi Prime Minister Benjamin Netanyahu. An ga yanayin yadda Prime Minister da sauran jami'an gwamnatin suka ja baya akan maganan kai ma Iran hari ko shiga yaƙi. Wato da dama suna tambaya na me yasa Iran bata kai ma Isra'ila hari ba. Iran ta ce duk ƙasar da aka yi amfani da ita aka kai mata hari, to za ta kai mata hari. Bayanai har yanzu sun tabbatu cewa babu wani hari da Amurka ta yi launching daga ƙasar Isra'ila. Babu ko ɗaya. Daga ƙasar Kuwait ne ko daga Bahrain ko daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, bayanan da suka fito kenan. To kuma ƙasashen Jordan da Bahrain ɗin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iran take kai ma hari, me yasa haka? Tana kai musu hari saboda su ne idan Iran ɗin ta kai hari Isra'ila ake amfani da kariyar sararin samaniyan su, air defense system, ya kakkaɓo kusan rabin harin da Iran ta kai Isra'ila. Kusan rabi ne ko kashi 30 yake isa Isra'ila. To bayan ta kama kakkaɓe na wa'innan ƙasashen air defense system ɗin, yanzu za ta tinkari Isra'ila kai tsaye, yanda kashi 50 ɗin nan ko kashi 60 ba za a iya tare su ba, duk an lalata kariyar sararin samaniyan. Shi yasa ita ma Isra'ila yanzu take ja baya akan kaima Iran hari. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan fahimta ta ce irin yadda na fahimci yadda yaƙin yake yanzu, Isra'ila na ja baya.
Shugaban ƙasar Amurka Trump a halin yanzu ya fara rasa ƙwarin gwiwa akan yiwuwar samun sasanci kan rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da Amurka, wanda hakan yake alamtawa Amurka cewa tattaunawar sulhu ba za ta kai ga haifar da samun nasara akan wannan rikici ba. A cewar kafar watsa labaran ƙasar Amurka WSJ, ma'ana Wall Street Journal, ta bayyana cewa Trump yana nuna damuwa akan sauƙaƙa wannan rikici tsakaninsa da ƙasar Iran, kasancewa a halin yanzu tashin hankalin yana shiga watanni na biyar tun biyo bayan ɓarkewar rikici tsakanin ƙasashen. Rahoton ya ambato wani babban jami'in ƙasar Amurka wanda ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya fara nuna shakkarsa Akan ko yiwuwar tattaunawar sulhu za ta kai ga samun zaman lafiya tsakanin ƙasar da Amurka. Majiyar ta kuma ambaci cewa shugaban na Amurka Trump yana cikin yanayin ɗaukar fansa, ma'ana revenge mood, wanda aka bayyana cewa dukkanin yunkurin samun sasanci matuƙar ya karye, to akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta ɗauki wasu tsauraran matakai akan Iran. Sai dai har kawo lokacin kawo muku waɗannan rahotanni, fadar White House ta mulkin ƙasar Amurka bata fidda ƙarin bayani akan waɗannan rahotanni ba. Hakanan shugaba Trump bai furta da bakinsa cewa yana cikin yanayin da aka ayyana da revenge mode ba, ma'ana yanayin ɗaukar fansa. Rahoton dai yana zuwa yayin da al'amuran tashin hankali da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ke ci gaba, yayin da dukkanin ɓangarorin guda biyu ke ayyana kai martanin soji a tsakanin ƙasashensu, inda ake ci gaba da zargin juna da kuma nuna wa juna yatsa akan rikicin da yake tafiya. Abin da tambayar a nan shine, kana ganin akwai yiwuwar samun sasanci ta hanyar warware wannan takaddama cikin ruwan sanyi ta hanyar tattaunawa tsakanin Iran da Amurka, ko kuwa dai rikicin zai ci gaba ta hanyar kaiwa wani mataki wanda ya wuce haka faɗi? Me ra'ayinka?